A wajen aiki. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce a tarihin duniya, ba a taɓa musiban da ta rufe duniya gaba ɗaya, kowa tunaninsa ya koma ya zai yi da wannan musiba ba irin wannan musiba ta corona. Muna jan hankalin mutane a wannan rana da Allah yake karɓan addu'o'i, a yi addu'a Allah kawo mana ƙarshen wannan matsala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaramakallah, ganin cewa wannan aiki da muke gabatarwa, 'yan kwamitin social media, kwamitin wa'azin matasa, kusan duka yawanci matasa ne suke gabatar da wannan aiki. Akaramakallah, wani saƙo kake da shi da za ka bayar dangane da wannan ayyuka da muke gabatarwa na kwamitin wa'azin matasa da kwamitin social media duka?
To alhamdulillah, na gode da wannan tambaya da kai na wannan ayyuka da matasa suke gudanarwa, abin da shafi social media da abin da ya shafi ayyuka na matasa suna tafi tare. Mu sani yanzu duniyar da ake ta musulunci ba duniya ce wadda ake irin ta da ba, wadda za a ce yanzu an yi wa'azi a nan gun an ɗauka a ƙasar mai hanji an kai shi wani gari, ko kuma wani yana kasa yana sayarwa, ko an yi wa'azi a nan an ɗauka a plate an kai shi an sayar. Wannan ba duniyar mu bace. Duniyar da ake ciki yanzu duniya ce wadda take technology ta yayi ƙarfi. Abin da yake tafiya shine social media yana da ƙarfi, shi yake yaɗa abu a yanzu. Yanzu ake yi, yanzu kake gani. Kaga mun samu ci gaba. Muna jan hankali ga hukumominmu, masu kuɗinmu, malamanmu, iyayenmu da duk wanda Allah Maɗaukin Sarki ya azurta shi ya yi ƙoƙari ya taimaki wannan kwamiti na media don ya haɗa saƙon Allah. Ya yi daidai da mutumin da da zai sayi mota ya bara tafi wa'azi, wanda ya ɗauki nauyin wannan gudanar yaɗa saƙo a duniya. Ya yi daidai da mutumin da zai sai mai a sa a mota don a tafi wa'azi, wanda ya yaɗa wannan saƙo da ake watsawa na addinin Allah a social media. Domin idan ka ɗauki nauyin mutum daga nan ya tafi Sokoto ya je wa'azi, Allah zai baka ladan ka ɗauki nauyin wanda ya je yaɗa addini a duniya. Haka idan ka ɗauki nauyin wanda yake ɗaukan program na musulunci a nan Adamawa ya yaɗa shi a duniya, ka biya shi kuɗi ko ka ɗauki nauyin yin wannan abun ya tafi mai kyau, to da kai da wancan duka kun yi aiki ɗaya, kuma naka da wuri zai tafi kafin wancan. Ina jan hankalin masu kuɗin mu a yi ƙoƙari a taimaka ma wannan aikin. Duk wanda ya ba wa addinin musulunci gudunmawa, Allah zai raya gidansa. In ji manzon Allah, ‘ya'yansa ba za su lalace ba. Ko ya mutu, ‘ya'yansa sai sun zama suna da ido a duniya, ana ganin su ana cewa waɗannan fa a ce ‘ya'yan wane ne, ubansu mutumin kirki ne. Duk wanda ya ɗauka addinin musulunci a duniya da dukiyarsa zai mutu yana mai daraja, ba za a manta da kiran sunansa a bakunan mutane ba har ranar da mutanen nan za su kau a bayan ƙasa. Duk wanda ya ɗaukaka addinin musulunci a bayan ƙasa zai rayu da mutunci a cikin jama'arsa. Duk wanda ya shafe shi ma zai rayu da mutunci a cikin jama'arsa. Don haka muke jan hankali a ɗaukaka wannan social media, a taimaka mata, a ba su gudunmawa na dukiya da na aiki da duk abin da aka sani za a iya a ba su gudunmawa. Na'urori suna nan daban-daban yanzu a duniya wanda ake aiki da su. Idan mutum ya fi ka na'ura, ya fi ka aiki. Idan mutum ya fi ka na'ura, ya fi ka aiki. Don haka ina jan hankali ga mutanenmu na Adamawa gaba ɗaya, ba malamanmu kaɗai ba, ba masu kuɗinmu kaɗai ba, ba masu mulkinmu kaɗai ba, masu karo-karo, taro da sisi, duk wani abin aiki da za a yi aiki da shi don yaɗa wannan addini ya fita garau, kowa ya gani ya yaba. Muna jan hankali a taimaka ma wannan bayin Allah su yi wannan aikin don mu ma mu ji daɗi. Don duk wanda yake aiki da social media to yana ganin wannan aiki na tafiya. Kuma social media ba na yara ba ne, ba na mata ba ne kaɗai, ba na dattawa ba ne kaɗai, ba na ɗalibai ba ne kaɗai. Hatta malamai yanzu in suna son ganin tsarin gudanar da addinin da suka yi su ji daɗi, sai sun haɗa social media. Ba a ɗauke shi akan kowa ba, kowa zai iya gani, domin duk aiki da ka sani akwai halal a ciki, akwai haram. Kai ka tafi gefen halal ɗin ka gani, Allah ya taimake ka. Babu ruwanka da wanda ya ce haram, a'a, kai ma kana social media, wannan yara sun ɓata shi, ba matsalar ka bace wannan. Kai akwai abin da kake son ka duba, alkhairin da kake duba shi Allah zai taimake ka akai. Don haka a taimaka ma waɗannan kwamiti na social media, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Sai magana ta biyu akan kwamitin wa'azin matasa. Kwamitin wa'azin matasa ayyukan su na da yawa, kuma suna nan a ƙasar nan ko ina.
Don haka a ci gaba da gudanar da ayyukan matasa, sannan a taimaka don gudanar da ayyukan matasa. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya, ya taimake mu, ya ba mu ladan wannan azumi. Dukkan abin da muka sa a gaban alkhairi Allah tabbatar mana, shari'a Allah kare mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan waɗanda suka yi wannan, aka yi wannan kiraye-kirayen a gare su sun ji kuma sun karɓa. Organizing secretary kenan na kwamitin wa'azin matasa muka saurara. Da fatan Allah ya saka da alkhairi, ya sa a mizani na kyawawan ayyuka.